الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يدلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرية وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center wanda yake nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. In yan uwa na biye, a jiya mun fara da Suratun Rum, wanda muka yi ɗanyi gabatarwa game da abin da surar ta kunsa, sannan muka karanta ayoyi daga na ɗaya zuwa ko daga aya ta 1 zuwa aya ta 5, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake hakaito mana cewa lallai Farisawa sun rinjayi Rumawa, sun ci nasara a kansu a yaƙi. Amma kuma daga nan gaba kuma 'yan shekaru kaɗan da za su zo, daga 3 zuwa 9 ko zuwa 10, su ma Rumawa za su rinjaye Farisawa. Shi ne aka samu hadithi daga Abu Sa'id al-Khudri, ya ba da labari cewa ranar yaƙin Badar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bai wa musulmai nasara, a ranar ne su ma Rumawa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su cin nasara akan Farisawa. Wannan yake nuna mana alkawarin Allah Maɗaukakin Sarki gaskiya ne, kamar yadda za mu ji a aya ta gaba. Amma kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bayan ya addu'a ya ce tambaya ta farko yana tambaya menene hakikanin rayuwar mutum a barzahu. In aka ce barzahu, shine rayuwarka tsakaninka da ka bar duniya, kiyama kake jira ta tashi. Shine baka duniya ko baka kiyama, ko da ke kafi kusa da kiyama, tunda in aikin alkhairi kai za a buɗe maka ƙofar aljanna, kana jin ƙanshin aljanna da ni'imar aljanna har cikin kabarinka. Akasin kaka kuma, Allah ya kare mu, za a buɗe ma mutum ƙofar wutar jahannama, yana shan azaba har ranar da za a tayar da kiyama. Wake tambaya ya hakikanin rayuwar take. Ya ji wani yana cewa idan mutum ya mutu ayyukansa na alkhairi za a siffanta su su zanto masu kyau farare, kuma in mutum ɗan aljanna ne wannan aikin zai dinga zuwa masa ziyara. Wannan haka yake, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bara bin Azib ne, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin. Hadisi ne mai tsawo da yake magana akan mutuwa, da yake magana akan gaskata akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari. Wannan haka yake. Kabarin mutum ko dai ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zama rami daga cikin ramukan wuta. Idan mutum yana ayyukan alkhairi, lokacin da aka binne sa, mala'iku guda biyu za su zo sai su zaunar da shi, za su yi masa tambayoyi: wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Shine wane ne annabinka? Me za ka faɗa game da shi? Idan mutum mumini ne, sai Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da harshensa ya amsa wannan tambayoyin. Shine malamai suka ce waccan ayar da Allah ke cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, ana nufin a kabari ne. Allah yana tabbatar da harsunan wa'inda suka yi imani a nan duniya da kuma gobe kiyama. Shine duk aka ce duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya.
Allah yana tabbatar da harshen su wurin amsa tambayoyin da za a yi musu a kabari. Dan haka ma daga cikin addu'o'in da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce masahabbai: "Is'alu li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'al." Ku neman ma dan uwanku dacewa da tabbatuwa, domin yanzu za a yi masa tambaya. To bayan an gama ma mutum wannan tambayoyin, idan ɗan aljanna ne zai ba da amsa daidai in yana ayyukan alkhairi, Allah zai tabbatar da harshensa sai ya amsa daidai, sai a buɗe masa. Ko da ke asali akwai ruwayar da ta zo sai a nuna masa mazauninsa a wuta, a ce da baka amsa wannan tambayoyin ba ga mazauninka nan, amma yanzu tun da ka amsa, sai a nuna ma mutum gidansa aljanna. Sai Allah ya ba da umarni a yalwata kabarinsa, sai a buɗe masa ƙofa daga gidan shi na aljanna har zuwa kabarinsa. Haka zai zama a cikin ni'ima har zuwa lokacin tashin kiyama. To bayan an gama masa wannan tambayoyin, sai Allah maɗaukin sarki ya siffanta ayyukansa na alkhairi, sai su zanto wani mutumi mai jamilul wajh, mai kyawun fuska, tayyibur ra'iha, mai kyakkyawan ƙanshi. Yana ganin shi sai ya ce: "Man anta, wane ne kai?" Sai ya ce: "Ni ne aikinka na ƙwarai." A wata ruwayar mutum zai ce: "Ka na ganka kamar mutumin alkhairi, kai mutumin kirki ne, daga ganinka ka zo da alkhairi." Sai ya ce: "Eh, ni ne ayyukanka na ƙwarai da kake a duniya." To wannan ita ce rayuwar da za a yi a kabari. Shi yasa mutum yake makan shi guzuri: wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Mutum ya guzurin tsoron Allah madaukakin sarki da zai zama ya samu rayuwa mai kyau a cikin kabarinsa. Sannan hadisin ya nuna akasin haka kuma mutum zai samu akasin haka. In mummunan aiki ya fi yawa, haka za a siffanta masa wani mutumi mummuna. Bayan mala'ikun can sun tambaye shi: "Man rabbuka?" Ya ce: "Ha ha, la adri, ban sani ba." Su ce: "Ma daraita wa ma talaita, baka sani ba kuma baka je makaranta ka koya ba." Duka wa'innan amsosin guda uku zai kasa. To sai su fito da wata guduma, mitraqatin min hadid, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai su fito da wata gudumar ƙarfe, sai su dake shi a bayan ƙeyarsa, sai ya nitse ƙasa ta bakwai, sai ƙasa ta fito da shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya umurci kabari sai ya matse shi, sai wannan haƙarƙarin ya shiga wannan. Sannan sai a buɗe masa, a nuna mishi aljanna, ce da ka amsa wa'innan tambayoyin ga gidanka can a gidan aljanna, amma yanzu tun da baka amsa ba ga mazauninka.